An karɓo hadisi daga Usaid bin Malik As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wani lokaci muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai ga wani mutum ya zo daga cikin Bani Salama, ƙabila ce. Ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akwai abin da ya yi mani saura wanda zan yi na nagarta da biyayya ga iyayena bayan sun mutu? Kamar yana nuna iyayensa sun rasu, akwai abin da zai iya yi musu lada ya je musu? Manzo Allah ya ce, ƙwarai kuwa, ka yi musu addu'a, ma'ana ka roƙa musu Allah ya ba su aljanna, sannan ka roƙa musu gafaran Allah ya yafa kurakuran da suka yi. Ya ce sannan ka zartar da duk alkawarin da ka san iyayenka sun yi. In ka san mahaifinka ya ce zan ma wani abu kaza, in Allah ya sa na samu kaza, to kana samun dama kai maza maza ka yi wannan abun, Allah zai kai mishi lada kuma kai ma zai baka lada. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, sannan ka sadar da zumuncin da idan ba da su ba zumuncin bai saduwa. A rayuwanka za ka tar da akwai mutanen da a dangi kusan kowa sai ya ƙyale su, sai ga mahaifinka ne kadai motsi kaɗai ya ce a kira mishi wani a waya, ko a kai shi wurin wane, ko ɗauke ni a mota kai ni gidan wane, wanda kila kai inda bai kira sunan wane ba ma ka manta yana rayuwa a duniya. To da zaran mahaifi ya rasu, wajibi ne, tilas ne, baka da zaɓi, dole ka ci gaba da zumunci da wannan mutumin da yake zumunci da shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, ya ce sannan ka mutunta abokansu, ka mutunta abokansu, ka girmama su, ka rinka ziyartar su, ka rinka musu kyauta daidai abin da zaka iya, ka rinka gaya musu magana mai daɗi, abin farin cikin su ka taya su farin ciki, abin bakin cikin su kai musu jaje.